Nan na Ka'ab ibn Malik a wa qumtu amma hadha faqad sadaqa fa qum hatta yaqdi Allahu fik fa qumtu. Manzo Allah ya ce mashi wannan ya hidi mama gaskiya, amma abin da za a yi tashi ka jira Allah sai Allah ya hukunci kanka. Haka fa qumtu, sai na miƙe kawai a gona na tahi. Wa sara rijalun min bani Salima, sai wasu mazaje na Bani Salama suka taho bayana, suka taho suka zaburo, shine ma'anar wasara. Sara mai ca, kamar mutum ya tau da tauri a wurinka, amma sara mai sin shine na tahiya, sara mai sadi shine na kasancewa. An gane ko? Mai sadi ƴan uwan kana ne a cikin ƴan uwan kana, sara kuma mai sin na tahiya ne sara. Wannan kuma tsara mutum ya taho da sauri yana tada ƙura. To fasara rijalun min bani Salima, wasu mazaje daga Bani Salima suka taho da gaugawa suna tada ƙura, da gudu suka biyo ni. Fataba'uni, suka bi ni, faqalu li, suka ce mani wallahi mun rantse maka da Allah ma alimnaka kunta aznabta zamba, wallahi ba mu taɓa sanin ka aikata ta zunubi ba, ba mu taɓa sanin kai laifi ba qabla hadha, gabanin wannan baka taɓa yin Allah laifi da manzon Allah ba. Amma laqad ajasta Allah takuna itazarta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka gajiya baka ba da hamzari ba ga manzon Allah kira da amincin Allah, bima atazara ilaihi almukhallifuna, ga wanda suka yi washin zuwa yaƙi suka ba da hamzari. Kad kana kafi ka zambaka istighfaru rasulillahi, istighfarin manzo Allah ya san maka yawan zunubin ka, da ya ce Allah ya gafarta shikenan Allah ya ma gafara. Sallallahu alaihi wasallam, istighfarin da manzo Allah zai yi laka gare ka. Fa wallahi ma zalu yu'annibunani, wallahi ba su gushe ba suna zargi na, hatta aradtu an arji'a, har sai da na nihin kai ko dai komawa nake dai, ko dai in koma, ko dai in koma, wa ukaziba nafsi, in ƙaryata kaina. Summa qultu lahum, sannan bayan haka sai nace masu hallaki ya hadha ma'i ahadun, shin da ko na ɗaya wanda ya game da irin abin da game da shi? Wa qalu na'am, suka ce mutum rajulani, maza ne guda biyu, qala mithla ma qulta fa qila lahumu mithlu ma qila laka, sun hidi abin da ka hidi kuma an gaya masa abin da aka gaya maka. Wa qultu, nace da su man huma su wane ne? Kalu, suka ce Murara ibn Rabi'i al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Kaji Murara da Imamu da ainihin Hilal ibn Umayya. Fa zakaru li rajulaini salihain, suka gaya suka ambata min wasu mazaje guda biyu na ƙwarai, kada shahida Badara, dukan su kowa yaƙin Badar. Shi ko kaga bai je yaƙin Badar ba, amma dukan su sun je yaƙin Badar. Yace fihi ma uswatun, waɗannan mutum guda biyu to koyi ya tabbata gare ni wurin su, zan yi koyi da su. Famalaitu, na tafi, hina zakaruhu mali, lokacin suka gaya min waɗannan mutanen guda biyu, na tafi gida. Ana nan sai labar sai sako biyu na farko, wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muslimina an kalamina ayyuhas salasatu, manzo Allah ya hana a yi mama magana mu uku na rak, min baina man takhallafa anhu, tsakanin mutane suka yi fashi ba su je yaƙin ba, su wurin za su kai wurin 70 da wani abu, amma su uku rak aka ce su kada wanda ya ƙara musu magana. Fajita na banan nasu, mutane suka nisance mu, wata gayyaru lana, mutane suka canza wa mu husakansu, hatta tanakarar fi nafsi al-ardu, har sai da garin Madina kasance kai wannan ko dai ba garin Madina ba ne nake ci a to ko dai ba ma garin da na sani ba ne ba, ko ba inda na sani ba ne ba, kama hiya allati a'rifu, ko dai ba ita ce na sani ba Madina ba, Madina bace ba. Falabisna ala zalika 50 laylatan, muka zauna tsawon kwana 50. Fa amma sahibaya, Amma waɗannan mutanen abokaina guda biyu, fastakana, su sun zamna, wa qa'ada, sun dai zamna, fi buyutihima, a gidajensu, yabkiyani, kuka kawai suke yi. Wa amma ana fa kuntu ashabbal qawm, ni ne na mahi yarintarsu, ni ne yaro cikinsu, dukansu manyan mutane ne. Wa ajladahum, kuma ni ne mahi ƙarfin zuciyarsu. Fa kuntu akhruju, a kasance ina hitowa, fa ashhadu salata ma'al muslimin, in zo sallah tare da musulmai, wa adufu fil aswaqi, in kewaya a cikin kasuwa, amma wala yukallimuni ahad, ba mai man magana. Dan da doka ta zo daga sama an ci kana ƙare man magana. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alaihi, in je wurin manzon Allah in mai sallama, wa huwa fi majlisihi, yana inda yake zaune, ba da salata, bayan an gama sallah. Fa aqulu fi nafsi, cikin zuciyata sai in ce, hal harraka shafataihi bi raddi salami alayya amla? Ko manzo Allah ko ya motsa bakin shi wurin maida man sallama ko bai motsa ba, ban iya ganewa. Thumma usalli qariban minhu, sannan kuma in je kusa da shi sai in kama sallar nafila. Fa usariquhu nazara, sai riƙa satan kallon shi. Fa iza qabaltu ala salati, idan na kama sallah, aqbala ilayya, sai in ga manzo Allah na kallo na. Wa idza tafaltu nahwahu, in na waiwayo jihar shi inda yake, a araba anni, sai kawai da kai gare ni. Ai Allah ya ci kada kare mu magana. Hatta idza dala alayya zalik, kai har sai da wannan abu ya tsawo gare mu, min jafotin nasi, na daga irin yadda mutane ke mamawuta, sun ki, sun watsar da mu. Mashaitu, ya ce da abin ya ishe sai ya ce na tahi, hatta tasawwartu jidara ha'idi Abi Qatada, har sai da na hau bangon ainihin a garka ta Abu Qatada, wa huwa Ibnu ammi, da baban shi da babana wa da kani, wa habbun nasi ilayya, kuma shine mai soyo mutane gare ni. Fa sallamtu alaihi, nace mai assalamu alaikum. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma radda alayya salama, bai mai da sallama gare ni ba. Ka kawo mai da sallama wajibi ce. Ta an ce kana ƙara yi, an ce kana ƙara musu magana. Fa qultu, nace da shi, ya Aba Qatada, ya kai Abu Qatada, ta jibani nan, an shi duka billahi, na gama ka da girman Allah, kaga girman Allah. Hal ta'lamuni uhibbullaha wa rasula? Shin wai ka san cewa ina son Allah, ina son manzon Allah? Fa sakata, yayi shiru. Wa utulahu, na ƙara koma, fa nashattuhu, na ƙara gama shi da girman Allah. Fa sakata, yayi shiru. Fa utulahu, na ƙara komawa, fa nashattuhu, na gama shi da girman Allah. Fa qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Da wani cika shi na kai shi kwano, sai ce kai, Allah da manzo su suka sani. Ai shikenan, magana ta zo ƙarshe. To fa farar ainaya, to nan nan ya fara kuka. To dama can tsahin suna cikin gida suna kuka, amma shine ashabbal qawli wa ajladahu. To shi daga nan nan horon nan ya fara kuka shi, tura ta kai bango. Wallaitu, na juya, hatta tasawwartu aljidara, yadda na hau katanga. Dama ba ta kowa na biyo ba, an kulle kowa. Dan in na biyo ta kowa na ce a buɗe man, bai buɗe man, yasa na biyo ta katangai ma. Qali je wa ma ana amshi bi suqil Madina, ina tafiya cikin kasuwar Madina, in shiga garin kasuwa ba mai ban magana. Iz nabadiyun min anba'i ahli Sham, sai ga wani falike daga cikin falaken mutanen Sham, mimman qadima bi ta'ami, wanda ya zo da abinci, bi'uhu bil Madina, wanda ya kawo abincin shi nan Madina, sai da ya kula na cewa man yadullu ala Ka'ab bin Malik, da Allah mutane wa zai nuna man Ka'ab dan Malik? Fa dafiqan nasu yashiruna lahu, mutane suka kama mai ishara. Ishara ce, ya an hana mai magana, ba wanda zai ce man Ka'ab zo ga yana kai bako, sai da aka yi riƙe mai haka. Ai shi ba hana a mai magana, amma wancan ma to sai dai wannan kai ai ma ishara kawai, shi kenan, ishara aka kama mishi. Ta ja'ani, sai da ya zo mani, hatta idza ja'ani da fa'a ilayya kitaban min tilka min maliki Gassana, sai ga wasiƙa kawo mani daga sarkin Gassana. Fa idza fihi, abin da ke cikin wasiƙa kumshe, amma fa innahu qad balagani, Bayan haka labari ya zo mani, wai tun daga Madina har labari ya kai Gassana, har ya kai ma sarkin Gassana, sarkin Sha. Labari ya zo mani anna sahibaka qad jafaka, wannan ma'abucin naka ya wutar da kai. Wai manzo Allah yake yi sahibaka qad jafaka walam yaj'alka Allahu bidari hawanin, Allah bai aje ka gidan wulaƙanta ba, wala madi'atin, kuma Allah bai aje ka gidan tozarci ba. Fal haq bina nuwasika, in ba su da ba ruwansu da kai, mu ka zo wurin mu taimaka maka. Fa qultu, yana ce lamma qara'atu, kaji imani, ina karanta wannan sai cewa haza aidan min al bala, kaji wani bala'i ga yana cikin wani bala'in kuma yana ta mashi tayin ridda, ga yana cikin laihi wanda ba na kafirci ba ne ba, amma san yadda za a yi a sasanta da shi da Allah da manzon Allah, amma kuma ana ta mai tayin ridda, sai ce kaji wani bala'i. Fa tayammamtu biha tanur, ai sai kawai nan hitanda inda ake yanayin soya abana gas abana waina, shine tanur, talleru. Fasajartu haka ne kona wannan takardu, fasajartu biha hatta idza malal 40 laylatan min al-50, sai da kwana 40 daga kwana 50 da muka yi, iza rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya tini, sai ga dan aiken manzon Allah ya same ni. Fa qala, sai ce mini inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya murka an ta'tazila imra'atak, manzo Allah na umartaka to ka janye ma matarka. Fa qultu, nace mashi udalliquha amma ba af'al, shin sakin ta zan yi ko ya zan yi? Qala, sai ce la bal itazilha, kawai ka janye mata dai ka ba kusan, wala taqrib wala taqrabanha, kaka je inda take. Wa arsala ila sahibayya misla zalika, kuma aka aika ma waɗancan abukan nashi sun Murara, sun Murara bin Rabi ɗin nan da ainihin Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Wa qultu li imra'ati alhiqi bi ahliki fa kuni indahum hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr. Yace to ki shirya ki koma gidanku, ki zamna gidanku har sai Allah ya hukunci, koma gida. Qala ka abu ka bai ce fa jati imra'atu Hilal ibn Umayya Rasulullah, mata Hilal dan Umayya ita daga abin ya tsanani ita iske manzon Allah. Fa qalar ce ya Rasulullah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun da'i'un, Hilal dan Umayya dattijo ne wanda yake da'i'un mai rauni, laysa lahu khadim, bai da khadim mai hidima. Fa hal takrahu an akhdumahu, shi manzo Allah baka son hidima ma ai mashi? Qala la, ba hidima muka hana ki ba, walakin la yaqribanki, sai dai kada ya kusance ki. Shikenan kala ta ce wallahi ma bihi harkatun ila shay'in ya rasulullahi, wallahi bai iya motsi akan komai ma, wallahi ma zala ya biki, bai gushe ba yana kuka, munzu kana min amrihi ma kana, tun lokacin da al'amarin shi ya kasance, ila yaumihi hadha, har zuwa yau kuka yake yi. Wa qala li ba'ru ahli, ni ma daga ahli na sai wasu suka ce mani la azanta rasulullah, kai ma da ka je ka nemi izinin manzo Allah fi imra'ataka, wurin matarka. To ai ta waccan mata ita ta je ko, to shi kuma ya je, Hilal dan Umayya shi ya je matarsa, shi kuma sai ya je shi kuma ya nemi matar shi kuma ta mai hidima, kama azina li imra'ati Hilal ibn Umayya an takhdumahu, kamar da ya izini ga matar Hilal dan Umayya ta mai hidima. Qultu, na ce wallahi la asta'zinu fiha rasulullahi, wallahi bani neman izinin manzo Allah cikin ta. Wa ma yudrini, wa ya sanar da ni ma ya qulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai faɗa idan sta'azantu, ina nemi izinin shi fiha a cikin matata. Wa ana rajulun shabu, ni dai yaro ne matashi mai ruwa mai jini a jika. Wala bitu ba da zalika ashara layalin, zauna bayan wannan kwana 10, hatta kamulat lana 50 lailatan, har sai da kwana 50 ta cika gare mu. Min hina naha rasulullahi sallam an kalamina, tun lokacin da manzo Allah ya hana imamu magana kwana 50. Falamma sallaitu salatal fajri, lokacin da ya salla asubahi subha 50 laila, wayuwar garin kwana 50, wa ana ala zahari baitin min buyutina, Ina bisa rihi daga cikin rihin ɗakunan gidajenmu. Wa baina ana jalisun alal hal, ina kan wannan halin zamne allati zakara Allah wa Allah ta'ala ya ambata, qad waqad alayya nafsi, raina ta yi ƙunci, wa raqad alayya al-ardu, garin Madina yaman ƙunci, imarahu ba duk irin haɗinta. Sami'tu sauta sarakhin, sai na ji muryar wani mai kururuwa, Aufa ala jabali sala'in, ya hau dutsen sal'u, bi ala sauti, da mai ɗaukakan muryar shi, ya ka abu na malikin abshir, ya ka abu dan maliki kai bushara. Ala sai ce faharartu sajidan, sai na haɗa ne sujada, wa arabta an qad jaa farajun wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin cewa yayewa ta zo, manzon Allah ya sanar bi taubatillahi alaina, Allah ya tuban mu, yana sallah salatul fajr, lokacin da ya salla asubahi. Fa zahaba nasu yubashiruna na, mutane suka ruga suna taimamu bishara. Wa zahaba qibala sahibayyal mubashiruna, masu bishara suka ruga jihar waɗannan mutanen guda biyu abokaina. Warakada ilayya rajulun farasan, wani mutum daga cikin wannan za su yi man bishara, wani ya hau doki ya rugo da gudu. Wasa asa'in min Aslam, wani mai gudu ya taho ƙasa daga kabila Aslama. Fa Aufa al jabal, sai ya hau kan duci. Wa kana sautu asra min al farsi, murya ta hido ki sauri, to murya shi na ji. Falamma ja'ani allazi sami'tu sautahu, lokacin da wannan na ji murya shi ya zo mani, yubashiru ni, shine man bishara, naza'atu lahu sawbayya, tuhahi na gaba ɗaya na hidda su, faka sautu iyahuma, na tuhayar da shi su. Menene dalili? Bi bushrahu, saboda bisharar shi. Dalili kenan kawai, bisharar da yaman na bashi kayana duka kyauta. Wallahi ma amliku gairahuma yawma izin, wallahi ban da wasu kaya wannan ranar sai su. To tunda bai da kaya ya za a yi? Sai ce wasta'artu saubaini, sai dai yau kayan aro dai na samu. Fala bistu ma, na sanya su. Wanda laktu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tafi wurin manzon Allah. Bai talaqanin nasu, mutane na gamuwa da ni faujan faujan, ƙungiya ƙungiya, yuhanni'uni bitawba, su neman murna da tuba. Wa yaquluna, suna cewa liyahnika liyahnika taubatullahi alaik, ya horanta ma rai tubar da Allah ya gare ka. Qala Ka'abu, Ka'abu ya ce hatta dakhaltu masjida, sai da na shiga masallaci, fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, na samu manzo Allah zamne, haulahu nas, mutane na kewaye da manzon Allah. Da dakhaltu masjida, fa qama ilayya Talhatu ibn Ubaidillah yuharwil. Talhatu dan Ubaidillah shi ya tashi yana gaugawa, yana gudu gudu, hatta safahani wa hanna'ani, sai da yi musafaha yayi man murna. Wallahi ma qama ilayya rajulun min muhajirin ghayr, wallahi in ba Dalhatu ba wani mutum wanda ya miƙe cikin mutanen Madina in ba shi ba, bai mutanen Makka in ba shi ba, kuma duka su zauna amma ba wanda ya miƙe, shi kadai ya miƙe ya zo ya man ya gaisa da ni, ya man murna, ya ce wannan abin shi kadai ya man cikin mutanen Makka. Shi yasa ya ce wala an sa hali Dalhata, wannan abin da Dalhata ya man ban mance har abada. Qala Ka Abu ya ce falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da na sallama ga manzon Allah ya da amincin Allah, qala rasulullahi, manzon Allah ya faɗa, huwa ya baruqu wajhuhu min as-sururi, manzon Allah fuska shi na walƙiya saboda farin ciki, yana cewa abshir da khairi yawmin marra alayka, kai bishara da rana mahi alheri a kanka, munzu waladarka ummuka, tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka babu wata rana wata yi wannan zama alheri wurinka. Ƙala ya ce, ƙultu, na ce mashi, amin indaka ya Rasulallahi amin indallah? Shin wannan tuba daga wurinka koko daga Allah? Ƙala ce la, bal min indillahi, bari abin ya wuce ni, daga Allah aka aiko a gaya maka. Wa kana rasulullahi sallam idza surra, dama manzon Allah idan an horanta ran shi, istanara wajhuhu, fuskan manzon Allah tana haske, hatta ka annahu qid'atu qamari, ta ce wani yankin wata ne.
Wa kunna na'rifu zalika minhu, dama muna gane wani haka wurin manzon Allah. Walamma jalastu bayna yadayhi, lokacin da zauna gaban manzon Allah, qultu, nace, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna min taubati, yana daga tubata, ni kuma Allah ya tubata ko, to ni kuma abin da zan ma Allah na tubar da aka yi mani, an khali amali, an khali min mali sadaqatan, zan ba da dukiya ta gaba ɗaya sadaka. A saurari wannan, ilallahi wa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in ba Allah, in ba manzon Allah. Kaga gaban manzon Allah, in ba Allah, in ba manzon Allah. Qala rasulullah sallam, manzon Allah ce, amsika alayka ba'ara malika fa huwa khairul laka. A ka riƙe wani ɓangaren dukiya ka shi alheri, ka dai ba da rabi, ka riƙe wani abu. Qultu, na ce, fa inni amsiku sahmi allazi bi Khaybar, rabona da na samu na Khaybar, na ganimar da aka raba, to shi kadai nake buƙata manzon Allah, amma sauran dan na ba da Allah, na ba Allah, na ba manzon Allah. Wa qultu, na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna ma najani Allah, inna ma najani bisirki, inna Allah, na'am, ya Rasulullahi, inna Allah inna ma najani bisidq, Allah wa ta'ala ya tsirata da ni da gaskiya. Wa inna min taubati, yana daga kuma alamun, yana daga ainihin tubar da zan ma Allah daga yau, Allah uhaddisa illa sidiqan ma baqitu, ba zan ƙara ba da labari ba sai na gaskiya matso ina da rayuwa. Fa wallahi ma a'lamu ahadan min almuslimin, ban san wani ɗaya ba daga musulmai, abalahu Allahu fi sidiqil hadisi, wanda Allah ya jaraba shi ko kuma Allah ya mai ni'ima, domin ita kalmar bala'u tana zuwa ta zamo ni'ima kuma ta zamo rashin haka. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitnatan wa ilayna turja'un. منذ ذكرت ذلك للرسول صلى الله عليه وسلم, tun lokacin da ambaci wannan ga manzo Allah, ya ce Allah a hasana mimma abalani, bai kyawun irin abin da Allah ya man ni'ima. Ma ta'ammatu منذ ذكرت zalika, ban ƙara ganganci ba tun lokacin da ambaci wannan ga manzon Allah, ya da aminci Allah, la yawmi hadha kaziban, in hidi magana ta ƙarya da gangan ban ƙara yi ba. Wa inni la arju an yahfazani Allah, kuma yanzu ina ƙaunan Allah ta'ala ya bani kiyayewa fi ma baqitu, ga rayuwar ta rage mana yanzu. Wa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah, laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari. Allah ya amshi tuba annabi, ya amshi tuban muhajirai, ya amshi tuban mutanen Madina, ila qaulihi, har zuwa inda Allah ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya. Fa wallahi, na rantsi da Allah, ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, Allah bai man wata ni'ima ba tun da nake, ba da an hadani lil Islami, bayan Allah ya shirya da ni ga musulunci, azama fi nafsi, mahi girma ga kaina, min sidiki da rasulillahi, daga irin gaske da na hidima manzon Allah. Nan ka abu saboda irin abin da ya gani ta gaskiya ta bashi mahita. Yaƙe-yaƙen duk da ya je tare da manzon Allah ba masu yake kallo ba, shi wannan gaskiya yake kallo. Wannan gaskiyar da hidima manzon Allah ita yake kallo, ba yaƙin da aka yi ba. Kuma ka san har Aqaba an yi Aqaba da shi, amma ba Aqaba yake kallo ba, yana jin wannan abu, babu wani abin da yake wannan illa min sadiqi Rasul sallam, Allah akuna kazabtuhu, an akuna la ɗin nan za a dace, an akuna in zamo kazabtuhu ne manzon Allah ƙarya, fa a halaka kama halakal lazina kazabu, in halaka kamar yadda wanda suka yi ƙarya suka halaka. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah ta'ala, qala lil ladina kazabu, ya faɗi ga wanda suka yi ƙarya, hina anzala al wahya, lokacin da Allah ya saukar da wahayi, sharra ma qala li ahadin, mahimunin abin da Allah ya faɗa ga ɗaya. Fa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, sahlifuna billahi lakum idan qalabtum, za su riƙa rance muku da Allah, idan qalabtum, idan kun dawo daga yaƙi, wai don ku yarda da su. To da Allah ta'ala ke cewa ila qauli fa inna Allah, Allah ce to in kun ma yarda da su, to Allah shi bai yarda da su. Fa inna Allah, domin Allah, fa inna Allah la yarda an al-qawmil fasiqin, Allah ba ya yarda da mutane fasikai. Qala ka abu ka abu ya ce, kuntu takhallafana, mun kasance mu an takhallafana, mun yi jinkiri, ayyuhan salatu, mu uku ɗin nan, an amr ulaika, daga ainihin al'amarin waɗannan mutanen, allazina qabila minhum rasulullahi, Wanda manzon Allah ya karɓi maganganun su, shine halafu lahu, lokacin da suka rantse wa manzon Allah, fa baya'ahum, ya masu mubaya'a, wa astaghfara lahum, ya nema masu gafara, wa arja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amrana, manzon Allah ya jinkirin al'amarin mu, hatta qada Allahu fihi, asai da Allah ya hukunci a cikin wannan. Fa bi zalika qala Allah, dalilin wannan ne qala Allah, Allah ta'ala sai ce wa alal ladina wa alal thalathati allazina khulifu. Haka nan mun anshi tuba waɗannan mutum guda uku, allazina, waɗannan da khulifu, wanda aka jinkirin al'amarinsu. Walaysa allazi zakara Allahu mimma khulifana, bai zama abin da Allah ya ambata ba, mimma khulifana, daga abin da aka jinkirin mu, anil gazo yau ba ta khalifi ne yaki ba, domin kalmar iri ɗaya ce. Wa ala thalathati allazina khulifu, kaka ce wanda aka bari baya ba su je yaki ba. A khulifu, at-takhalif nan gurin shine al-irja, wanda aka jinkirin al'amarin su ba an shi tuba su ba, shine wannan jinkirin na kwana 50 ɗin da aka yi, shine ma'ana ainihin khulifu din. Innama huwa takhalifuhu iyana irja'uhu amrana, Allah yayi jinkirin al'amarin mu amman halafa lahu, ga wanda suka rince ga manzon Allah, wa atazara ilaihi, ga wanda suka kawo hamzari ga manzon Allah, wa qabila minhum, manzon Allah ya karɓa daga gare su. Muku sai ake jinkirin al'amarin mu sai da Allah ya kawo mu mafita. Nuzulun Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hijr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka hijiru. A shi hijiru wani ainihin gidajen Samudawa ne wanda ke tsakanin Madina zuwa Sham yake. حدثنا عبد الله ابن محمد الجعفي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم ابن عمر رضي الله عنهما قال، ياتي لما مر النبي صلى الله عليه وسلم بالهجر، lokacin da manzon Allah ya wuto hijiru, qala, he manzon Allah ya ce masahabban shi, la tadkhulu masakin allazina zalamu anfusahum, kar ku shiga gidajen mutanen da suka zalunci kawunan su, an yusibakum ma asabahum, dan gudun kada abin da ya same su ya same ku, illa an takunu bakin, sai in kun kasance kuna masu kuka akan sabon Allah da suka yi. Summa qanna Rasulullah sallam, sannan manzo Allah ya dukar da kanshi, wa asra as-saira, yayi gaugawa tahiya wurin, hatta ajazal wadi, sai da ya kefa wannan kwazazzabu, wannan kwari. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa li ashabi, ga sahabban shi, da ashabil hijr, ga abuta hijr, wannan kwari, la tadkhulu ala haula'il mu'azzabin, kar ku shiga cikin waɗannan wanda ake ma azaba, illa an takunu bakina, sai in kun zama masu kuka akan abin suka yi ma Allah, an yusibakum mislu ma asabahum, dan kar ya same ku irin abin da ya same su na azaba. Babun حدثنا يحيى ابن بكير عن ليث عن عبد العزيز ابن أبي سلمة عن سعيد ابن إبراهيم عن نافع ابن جبير عن عروة بن المغيرة عن أبيه المغيرة بن شعبة قال ذهب النبي صلى الله عليه وسلم لبعض حاجته، من ذا الله تيغا wata buƙatar shi, fa qumtu askubu alaihi alma, sai na kasance na miƙe ina zuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin ruwa. La alamu illa qala fi ghazwati Tabuka, ban san wani abu da ya faɗa ba face ya ce wannan abun ya afku ne a cikin yaƙin Tabuka. Fa ghasala wajhahu, manzo Allah ya wanke huskar shi, wa zahaba yaghsilu zira'aihi, ya ce zai wanke hannayen shi, fa baqa alaihi aljubba, kumul jubba, sai kowa hannun wannan jubbai ta mai kunci, fa akhrajahuma min tahti jubbati, sai hiddo sa ƙarƙashin wannan riga tashi, fa gasalahuma, manzo Allah ya wanke su, summa masaha ala huffaihi, sannan manzon Allah kira da amincin Allah ya shaho akan huffin nan nashi. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان حدثني عمرو بن يحيى عن ابن عباس عن عباس بن سهل ابن سعد عن أبي حميد قال أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك، من توتا da manzon Allah daga yaƙin Tabuka, hatta idza asharabna ala al-Madina, sai da muka tsinkayi garin Madina, kala, sai manzon Allah ce hazihi Taba, tafa wannan ita ce Tabatu, garin Madina, ita sa daga cikin suna Madina ake mata Taba. Wa hadha jabalu Uhud, Wannan wa hadha jabal Uhud, wannan dutsen Uhud ne, jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Ko wa hadha Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Wannan Uhud ne, dutse ne, yana son mu muna son shi. حدثنا أحمد بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رجع من غزوة تبوك. Ya dawo daga yaƙin Tabuka, fadana min al-madinati, ya zo gab da Madina, faqala, sai manzo ya ce inna bil Madinati aqwaman, garin Madina da ko wasu mazaje, masirna masiran, ba mu tahiya gwalgwadon tahiya ba, ko masirtum masiran, ba ku yi tahiya gwalgwadon da kuka tahi ba, wala qata'tum wadiyan, ba ku yanke wani kwari ba, illa kanu ma'akum, sai sun zama suna tare da ku. Qalu, suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa hum bil Madina, suna nan garin Madina? Qala, ce hum bil Madinati, suna nan Madina zamne. Me ya sanya? Habasahum al uzr, ai hamzari ya hana su zuwa yaƙin Badar, yaƙin Tabuka. Eh, hamzari ya hana su zuwa yaƙin Tabuka. Da kwai wani sahabi wanda ya rasu can wurin yaƙin Tabuka, da aka gama yaki ya rasu, a manzo Allah ya mai sallah, ana ce da shi Abdullahi Zubijadaini. Eh, ana ce Abdullahi Zubijadaini. An ce Abdullahi dan Abbas ne ke bada tarihin hadisin nashi. Ce suna zaune da dare suka ga wata hitila daga nesa, sai suka tai wurin. Ashe ya rasu ne, ma'ana mai kabari za a sanya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Umaru suka kama shi aka sanya shi kabari. Bayan an gama sanya shi kabari, manzo Allah ya tsaye wurin kabarin shi ya ce Allahumma inni amsaitu an huradin, Allah na yi yammaci, wannan bawan Allah na yarda da shi, yammacin nan ya rasu, na yarda da shi, farda anhu, Allah ka da shi. Abin da ya ce kenan, Allahumma inni amsaitu anhu radin farda anhu, Allah na yi yammaci ina yarda da shi, wannan na yarda da shi, Allah ka yarda da shi. Sai dan Mas'ud sai ce ya laita ni kuntu sahibul hufra, ya laita ni kuntu sahibul hufra, dama ni ne mai wannan rami, dama ni ne na mutu. Irin yadda ya ji manzo Allah ya yabe shi. Abdullahi Zibijadain, eh, Zubijadain, Abdullahi Zubijadain. A kitabun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Kisra wa Kaisar. Manzo Allah ya rubuta wasiƙa aka kai ma sarkin Kisra da sarkin Kaisara. حدثنا إسحاق حدثنا يعقوب ابن إبراهيم حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله أن ابن عباس أخبره يا باشي الأباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بكتابه إلى كسرى. Manzon Allah ya aika takarda zuwa sarkin Kisra ma Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi, tare da Abdullahi dan Huzafa as-Sahmi, fa amarahu an yadfa'ahu ila azimil Bahrain. Sai manzon Allah ce in ka je Bahrain ka ba sarkin Bahrain. Fa dafa'ahu azimul Bahrain ila Kisra. Shi azimul Bahrain sai ba sarkin Kisra takaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin takaddan manzon Allah, falan ma qara'ahu, lokacin da ya karanta takaddai, mazzaqahu, sai kike takaddai. Fa hasibtu, ina tsammanin annabna al-Musayyib qala, dan Musayyib ya ce fada alaihim Rasulullahi, sai manzo Allah ya musu addu'a an yumazzaqu kullu mumazzaqin, Allah ka kekketa su dukan kekketawa, ya Allah ka bata mulkin shi. Sai ko ga mulkin shi bai je ko ina ba, Allah ya watsa mulkin, ya watsa daular shi da masarautar tashi. حدثنا عبد الله حدثنا عثمان بن الهيثمي حدثنا عوف عن الحسن عن أبي بكرة قال لقد نفعني الله بكلمة، Allah ya amfani da wata kalma sami'tuha min Rasulillahi, wannan ji daga bakin manzon Allah, ayyamal jamali, kwanukan da aka yi waqatul jamal. Waqatul jamal wani arangama ne mara daɗin faɗi wanda ya faru tsakanin Aisha ta jagoranci jama'a, Zubairu na ciki, Dalhatu na ciki, a tai dan a nemo jinin Sayyidina Usman. To wannan shi ake cewa waqatul jamal. A sai yake cewa ba'da ma kittu an alhaqa bi ashabil jamal, Sura kaɗan in kai jikina wurin ashabul jamal ko qatila ma'ahum, in yaƙi tare da su. Ƙala, sai ce lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da labari ya zo ma manzon Allah, anna ahla Farisa, mutanen Farisa, qad mallaku alaihim binta Kisra, sun mallaka sarauta ga diyar sarkin Kisra, sun ba mace sarauta wadda ake ce ma Buran, Buran sunanta kenan, Buran, Buran sunan matai. Ƙala, sai manzo ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, har abada mutane ba su samu rabota suka jibinta al'amarin su ga mace. Shi sarkin Kisra illa ya makan shi saboda son sarauta, duk wani ɗan uwan shi namiji sai da ya bi shi ya kashe shi. Duk wani ɗan uwan shi na jini wanda zai iya sarauta sai da ya kashe shi. Sai kuma gashi ya mutu bai da mai gado sai mace. Yau da aka ɗauki suka ce to ai dan kada a kashe gidan bari a ba mace, sai aka ba mace sarauniya. An ce bayan ta ma ta kanwata ta yi, kaga gida ya mutu. Sai manzo Allah ce ai dan ya fita qaumun wallahu amrahum imra'ata. To shine muhallin shahid, Abubakar ya ga cewa shi jagoran wannan yaƙin nasu waqatul jamal mace ce. Shi yasa sai isim an gane karatun ko? To shine muhallin shahid namu, jagoran mace ce. Sai ce to lan ya falaha qaumun. Ali kuma muƙabalan su sai na Ali ne, shine muƙabilin sai na Ali. Yawwa, to abun ba daɗin faɗa. Allah shi kyauta. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال سمعت الزهري عن الصاعب ابن يزيد يقول أذكر أني خرجت مع الجلمان إلى سنة الوداع. Ina iya tunawa cewa na tare da wasu yara matasa zuwa sanatul wada'i, na talaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu tarbi manzon Allah kila da amincin Allah a lokacin da ya dawo Tabuka. Shi sanya hatta ma wasu malamai ke ganin cewa hatta a nan Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad ya tafi akan cewa wannan waƙa da ake cewa qala al-badru alaina min saniyatul wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mab'uthu fina jita bil amri al-mada'i. Babu dalilin zaka ce lokacin da manzo Allah hijira aka yi ta, saboda lokacin da manzo Allah ne ya dawo daga Tabuka, sai kuma Tabuka daga cikin sanatul wada'i ake shigowa. To yara sun tarbi manzo Allah suna wannan waƙa, amma wanda ya taho daga Madina zai shigo Makka ba ta sanatul wada'i zai shigo ba. Ita kuwa ka ta ce da albadru alaina min saniyatul wada'i. To shine wannan kaji karatun nan, lokacin da manzo Allah ya dawo daga Tabuka tare da yara nan sanatul wada'i na talaka Rasulullahi, ko karɓi manzon Allah yancin Allah wa qala subhanahu maratan ma'a subyani, tare da yara ƙanana muka tarbi manzon Allah ya dawo daga yaƙin Tabuka. حدثنا عبد الله ابن محمد حدثنا سفيان عن الزهري عن الصائب أذكر أني خرجت مع الصبيان. Ina iya tunawa na tare da yara na talaka annabiyya, mun tarbo manzon Allah ila saniyatul wada'i, daga can saniyatul wada'i maqadamahu min gazwat Tabuka, lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka sallallahu alaihi wasallam. Babu maradin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko lokaci yayi? Alhamdulillah.